Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar
Da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, inda muka gayyato masana daban-daban masu sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, 'yan siyasa, masana harkokin mulki da dai makamantansu, domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take tattaunawa take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin matashin dan siyasa kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amuran siyasa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Shine har yanzu dama bai karaso cikin ɗakin shirye-shiryen ba, da zaran ya zo cikin shirin zai daura. Yau shirin namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suka shafi Najeriya da kuma siyasar duniya da dai makamantansu. Kafin shirin ya daura, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da shirin sai na sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa anyan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna da best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan ma'ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar a yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda suka ta shafi wato a al'amura da daman gaske, wanda ya kama daga wato tsaro, a wato tattalin arziki da dai sauransu. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa wato a shigo zuwa wato wurin aiki da dai makamantansu. To muna fatan tare da fatan cewar mahukunta suna iya ƙoƙarin su domin ganin cewar an shawo kan bakin zaren, domin ganin cewar halin da aka shiga, domin kuwa idan har mai din ne ya samu yayi tsada, to fa kun san cewar komai yakan iya taɓarɓarewa. Amma a iya cewa yanzu ina gizo ke saka, menene ya ja wannan dama? Tun da na kawo muku labarin cewar kuka ji kamfanin mai na NNPC yana ce muku ya shiga wani matsi na rashin kuɗi, to na san da walakin goro a miya, kuma abin da zai iya biyo baya kenan, abin da ya biyo baya kenan. Amma zuwa yanzu da har zuwa yanzu ba mu san ina a kwana ba, ba mu san me aka yi ciki ba, amma dai na san har zuwa yanzu su waɗanda abin ya shafa suna kan iya bakin ƙoƙarin su domin ganin cewar an shawo kan wannan al'amari. Wannan haka yake. To idan ambasada ya shigo, waɗannan batutuwa da mu iya tattauna da su, sai kuma abin shafi siyasar wato Najeriya. Kamar yadda kuka ji, tuni gwamnoni sun goyi bayan wato Siminalayi Fubara daga jihar Rivers, sun ce a hirɗin shi wato Nyesom Wike ya shiga taitayinsa, wanda kun ji wani zazzafan martani da shi shugaban majalisar dokokin jihar Bauchi ya mayar wa shi wato ministan birnin tarayya Abuja, ya ce bai isa ba, balma yana kira ga kungiyoyi da kuma wato abin da ya shafi wato jami'an tsaro da cewar magana fa da Wike yake cewa zai cinna wuta a jihohin su gwamnonin da suka goyi bayan wato gwamnan jihar Rivers, su yayi musu barazana, ce fa waɗannan kalamai nasa barazana ne ga zaman lafiya, barazana ne ga dimokuraɗiyya, barazana ne ga al'umman ƙasan nan. Don haka ya kamata a ce a ɗauki matakan gaggawa, inda suka ce fa shi gwamna wato Nyesom Wike yana fa amfani da kujerarsa ta ministan birnin tarayya Abuja yana wato fakewa da guzuma yana harbin karsana. Ko ba komai a iya cewa dama ba girin girin ba ta yi mai, amma wasu suna zargin cewa ai shi Nyesom Wike an ɗauke shi ne kawai domin a yi wato ya zama karen farauta, domin kuwa ya ƙi barin jam'iyyar PDP a yi amfani da shi a shekarar 2027 domin a yi damala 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 da ita, ma'ana ya hana ruwa gudu. Ko ba komai a iya cewa zuwa yanzu dai ai ana nan za a yi taron wato a su working committee, wato taron ta na ƙasa, inda za su ɗauki matakin ladabtarwa na waɗanda suka ci dunduniyar ita wannan jam'iyya a zaɓukan shekarar 2023, ma'ana anti-party kenan a turance, inda suka ci amanar ita jam'iyya ɗin, ma'ana ga jam'iyyar su suka je suka goyi bayan wata jam'iyya, wanda suke ganin cewar hakan ba mai yiwuwa bane. Dama kuwa idan muka duba muka ga cewar akwai irin waɗannan matsaloli, musamman ma idan muka duba uban gida da yaron gida. Sau da dama me yasa gwamnoni sukan zaɓi wasu mutane yardaddunsu wanda suka amince musu domin su zo su gaje su a matsayin gwamna? Me yasa? Saboda ɓoye musu wasu kurakurai da suka yi a lokacin. Saboda in aka ce maka yau kai ne kwamishinan kuɗi na gwamna, ko kuma kai ne akawunta, kai ne akawun wato jiha ɗin, accountant general, ka san menene Fita da shiga na kuɗi, duk wani abin da aka yi na ɓadda sawun ₦5 a cikin ₦10, an kwamishina ya san da waɗannan harkoki ɗin. Don haka gwamna yake ganin cewar ya kamata ka zo ka gaje ni, domin me? Domin asiri ya rufu, a yi tona maina. To amma zuwa yanzu fa abin yana so ya gagari kundila, domin kuwa tun daga kan IHI da muka ɗauki wato a misali daga jihar Kano, mun ga lokacin da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya sha da ƙyar a hannun shi wato a tsohon gwamnan jihar wanda ke kuma shugaban jam'iyyar APC ne, wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ma Abdullahi Umar Ganduje ana ganin cewar ya kawo nashi wato Dr. Yusuf Gawuna a matsayin wanda zai gaje shi, duk da irin waɗannan batutuwa. Amma dai waɗanda ha yanzu ba a jiyo ɗuriyarsu ba, ba a san me ke faruwa ba a ƙasa ko a sama, a ciki ko a waje, a duhu ko a haske, shine gwamnan jihar wato Kogi kenan, wato a wanda ya gaji Yahaya Bello, wanda ana ganin cewa akwai lokacin ma da su wato masu yaƙi da yi wato tattalin arziki zagon ƙasa suka kai samame wato gidan shi Yahaya Bello. Ana ganin cewa shi gwamnan ya je shi ya tsiya wa shi uban gidan nasa, domin ganin cewar dama wasu sun ce da mai kama ake yin kota. Tun daga ran da aka wato 29 ga watan Mayu da aka ya je shi ya yi wani kwanciyar rubda ciki a gaban wato shi mai ashin a cikin ubangidan nasa a matsayin gwamna da za a rantsar, ya je na mika saƙon gaisuwa. Kai ran da aka ce ya ci ma, an ce ya zauna, ya tsuguna, ya gurfana akan gwiwoyinsa yana godiya ga ubangidan nasa. Tun daga wannan rana ake ganin cewa watakila Laraban nan da ake cewa za ta yi kyau, Juma'a za ta yi kyau, dama a wannan Laraban watakila shine wannan Larabar tasu, tun daga ranar da aka rantsar da aka ce ya ci zaɓe da kuma ranar da aka rantsar da shi. Amma dai koma menene, gaba muna jira nan da 'yan wasu 'yan shekaru mu ji, amma fatan mu mu ji alheri. A baga wannan kuma sai mu duba mu gani cewar tuni fa ministan tsaro wato a Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar wato a Zamfara, ya amsa kiran shugaban kasa su a Bola Ahmed. Tuni ya tattara mutanensa suka dumfaci wato jihar Sokoto, suka yi mata diran mikiya, domin kuwa an hango shi da kayan sojoji. Malam, an yi shiga ta kamala, an ga kayan aiki, ga sojoji ta kota yana, domin mai su je su zartar da hukuncin, wato su je su zartar da umarnin shugaban kasa su a Bola Ahmed Tinubu na cewar kar su dawo masa birnin tarayya Abuja ba tare da su je sun kakkaɓe 'yan bindigan nan ba daga jihar Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, ina ne ko ina dai a can arewa maso yammacin ƙasar nan. To tuni kuwa ai sun amsa goron gayyata. Zuwa yanzu me ake ciki? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Amma a gefe guda fa wasu suna ganin cewar ai shi wato ƙaramin minista a wannan kujera ma da yake kai bai cancanci ya zama wannan kujera ba, domin ko ana ganin cewar me ya tabuka a jihar sa lokacin da yake ke gwamna a lokacin jihar Zamfara, a lokacin da yake mulkin jihar Zamfara, me ya taka rawar gani harkar tsaro, me wace irin gudunmawa ya bayar? Balma ana ganin cewar akwai wasu waɗanda suke yi wa jihar zagon ƙasa, wanda ana ganin cewar ya kamata ce wato a kakasu ta yanke saka tun da jihar ta Zamfara, ya kamata ce kakasu ta yanke saka tun daga Bello Matawalle a matsayin minista. Ana ganin cewar tuni za su iya kawar da su irin Bello Turji. Amma fa abin yanzu ya gagari kundila, domin kuwa an hasko wato sharar dan ta'addan nan Bello Turji a yana wani ikirari, yana wani kuri, yana cika baki, yana kurkura bakinsa da wasu kalamai na wasu ababe da yawa. To ko ba dai ko ba komai, a iya cewa fa wasu 'yan ada suna ganin cewar Bello Matawalle bai taka abin rawar gani ba. Balma suna kira ga shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tuni ya sallami waɗannan ministoci na tsaro, domin ko ana ganin cewar ɗaya ɗan kasuwa ne, wannan kuma duk 'yan kasuwa ne, ba masana harkokin tsaro ba, abin da suka sani a harkar tsaro, me yasa aka ba su? To amma dai ba girin girin ba, ita ma dai ta yi mai a nan gaba ma iya gani sun iya ba su iya ba. Kamun ludayi dama ba a gane macito sai miya ya kare. Haka nan kuma a gefe guda, a shahararren wato dan gwagwarmaya ɗin nan IG Wala mai amfani da shafukan yanar gizo ya wallafa wani rubutu a cikin shafinsa, ya ce sun ba wa shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mako guda na cewar a kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi a arewacin ƙasar nan. In ko ba haka ba, za su je su tsaye da majalisar tarayya cik, ba abin da zai ba ba za su tsayar da majalisar, saboda sai an biya wa mutane buƙata. Me yasa waɗannan abubuwa ɗin suka fi faruwa a arewacin Najeriya? Me yasa ake son haddasa gaba da munafurci da ƙiyayya da gaba wanda ba a san ranar ƙarewanta ba? Me yasa Hausawa da Fulani wanda aka san su ba ka ma iya bambance su har sai ka ce Hausa Fulani, me yasa a yanzu aka jefa wani munafurci a tsakanin su? Me yasa aka haɗa su faɗa? Me ake son cimma?
Wani buri ake son cimma? Burin nan na yau ne, na gobe ne, na wasu shekaru ne, ba wanda ya sani. Ina manyan arewa, ina sarakunan arewa, ina malaman addini, ina 'yan kasuwa? Shin a yanzu haka kuke ganin cewar kuke barin arewa nan take da malmalewa? Abin da ya fa ya shafi talaka ya shafi kai mai kuɗi, abin da ya shafi mai kuɗi ya shafi kowa. Ko a kudancin Najeriya kake, abin da ya shafi arewa wata rana fa zai zo ya shafe ka. Masu iya magana sun ce idan fa gemun ka ya kama da wuta na dan uwanka, kai fa naka je ka nemo fire service zo su ringa bulbule maka shi da ruwa. Ya kamata a ce mu san da irin waɗannan batutuwa din. Yau wannan abin da yake faruwa na harkar taɓa da yawan tsaro a arewa maso yammacin ƙasar nan, mun gani ba yau aka fara ba, shekara da shekaru. A sheko ya kamata a ce zuwa yanzu an san ina bakin zaren. Gwamnatocin jihohi, wani irin rawa kuke takawa, ko kuma kuna fakewa ne da guzuma kuna harbin karsana? Menene fakewa da wannan din? Ma'ana kuna a matsayin ku na gwamnoni shikenan kuna amfani da wannan dama din kuna azurta kanku da kanku. Wasu gwamnoni hatta kwangila ma ba sa iya bawa wani dan kwangila, sai dai su yi da kansu. Duk wanda ga yayi kwangila to na kusa da gwamna ne. Wannan magana ba shi muke magana ba, amma dai mu dawo kan abin shafi ɓangaren abin shafi harkar tsaro muke tattaunawa akai. Don haka ya kamata al'umman arewa su tashi tsaye su duba su ga menene matsalolinsu. Wannan ƙungiya da aka nada ta abin da shafi ƙungiyoyin arewacin Najeriya nan masu bibiyan harkokin al'amura na yau da kullum, shiga da fitan arewacin Najeriya, ya kamata a san ina aka kwana. Akwai 'yan gwagwarmaya, akwai masu faɗa aji, akwai sarakuna, akwai dattabai, akwai hakimai, akwai dagatai, duk wani tsari na mulki akwai shi a arewacin ƙasar. To ya kamata a ce an nemo bakin zaren. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kuna jin da yadda tattaunawa za ta kasance tare da bakon nawa, wanda har yanzu bai riga ya samu shigowa cikin ɗakin watsa shirye-shiryen mu ba, amma da zaran ya shigo za kuma mu wato za ku gan mu tare da shi. Abinda muke magana bal shine ba ma magana dan a ci zarafin wani ko kuma a goyi bayan wani, a'a, ko kuma a kuntatawa ne. Muna faɗa ne da zuciya ɗaya, muna faɗa ne gami da murya ɗaya, muna magana ne game da halin da ƙasa take ciki. Abin da ya shafi kudancin ƙasar nan ya shafi arewacin Najeriya, abin da ya shafi arewacin Najeriya ya shafi kudancin ƙasar nan. Akwai kuma matsalan da iya matsalan kawai a kudancin ƙasa ta tsaya, akwai matsalan da iya arewacin Najeriya take fama da wannan matsala ɗin, akwai matsalan da dukkan yankunan suka yi mai suka yi tarayya da shi. Najeriya ƙasa ce dunkulalliya, ƙasa ɗaya. Akwai wanda suke zaune ci ma zaune suna can, su kuma suna jin haushin kasancewar Najeriya nan ƙasa ɗaya saboda irin albarkatun da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa su a doron ƙasar nan, saboda irin ɗimbin al'umma da Allah ya zuba a cikin Najeriya. Don haka yanzu dai gani ga wani ya fi wani tsoron Allah. Ana ganin cewa tsumagiyar hanya shauɗi babba shauɗi yaro, kowa dai ya san halin da ƙasa take ciki. To ya kamata a ce a san abin da ya kamata a yi. Yanzu ana ganin jiya fa litar mai tuni aka ba sanarwa kawai aka bayar a Najeriya, magana kawai za a yi shikenan, kawai sai a je a yi ɗiɗɗiɗɗiɗ kawai a juya litar mai kawai ya dawo abu kaza. Wani irin rayuwa ce? Man kuna nufin ku gaya mana cewar man da kuke sayarwa jiya a jiyan ya kuka ɗauko shi daga inda kuke ɗauko man nan? Me yasa ake son a maida mutane ne? Me yasa ake zaluntan al'umma ne? Me yasa al'umman su ma ba sa dunkulwa su yi magana da murya ɗaya? Me yasa ba a samun wasu mutane da su yi magana da murya ɗaya? Daga lokacin kawai da aka ba da sanarwar ƙarin man fetur, ko ba a manta ba ne a ranar da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a irin rana mai a 29 ga watan Mayu, ran da ya yi karin kumallo da cire tallafin man fetur, ba a wannan ranar man ya tashi ba? Kenan ashe akwai gyara. Ina matsalan take? Ku kuka san inda matsalan take, ku ne mahukunta, ku ne jagorori. Mu iya namu muna na tsaka-tsaki, ɓangaren talakawa da ɓangaren ku mahukunta. Za mu ɗauko muku bayani daga wajen talakawa, mu gaya muku matsalolinsu da abin da ya shafi al'umma. Ko kuma hukunta za mu ɗauko muku sanarwar da kuke so ku gaya al'umma cewa ko gyare-gyare ko kuma ci gaba da rayu. A ɗin nan lokaci za mu dasa aya cikin shirin namu na Allah bashi. Idan muka dawo daga cikin shirin kuma za ku ji mu tare da shi bakon namu, Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A dakace mu, za mu da nan ba da jimawa ba. Yau na ari bakin kai.
Eh, Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV sa'annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko kafin wato wannan lokaci cewar shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne mai sharhi da kuma fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tuni ya kasance da mu a ɗakin shirye-shiryen mu, yanzu kuwa shirin zai daura. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi. A Honorable, bari mu fara da batun maganan ɓangaren tsaro, inda tuni aka hango shi wato ministan tsaro ya amsa wato goron gayyata, ya tuni ya dumfari jihar Sokoto ya sauka kamar yadda domin zartar da wato umarnin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya umarce su da cewa su koma jihar Sokoto, kar su dawo masa birnin tarayya Abuja ba tare da sun kakkaɓe wato 'yan bindiga a waɗannan yankuna ba. Shin ya ka kalli wannan al'amari?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To Abdul Fatah, ai ba farko da aka ji shugaban kasa ya yi furuci irin wannan ba. In ka tuna lokacin mulkin Buhari an yi wannan da ya ba da umarni cewa hafsoshin sojoji da na ƙasa da na sama da na ruwa duka su tattara su koma Maiduguri sai an samu zaman lafiya. Amma wasu suka yi burus, ba su macin ranmu cewa bai kamata ba, saboda ba su da ƙwarewa, ba su da basiran sanin me tsaron, ya tsaron yake tafiya, ba su da shi. Don da yana da shi lokacin da yana gwamna, da ya yi ƙoƙari ya daƙile wayansu abubuwan, amma abubuwan sai su kasance sun ƙaru ne a lokacinsa. So yiwuwan hakan, bashin da aka yi, watakila ya je ya ɗanyi kwasa-kwasai cikin sojojin, ya fahimci waɗansu abubuwan da da bai sani ba. Shi yasa muke ƙoƙarin mai fatan alkhairi, domin wannan abun ba wai ka duba kanka da opposition ba, ka duba kanka a ɗan Najeriya kuma ɗan arewa. Abinda za ka kalli kanka a ciki kenan, ka ga yanayin da arewa take fama a ciki, shi abinda za ka duba kenan yanzu. Burinmu da ɗan adawan da ɗan waɗanda suke ci a jam'iyyar da suke gwamnati, burin kowa yanzu a samu tsaro. To amma abin da ni ka kullum ke ban mamaki, a kwanaki Ali Isa Pantami ya fito ya yi bayani akan harkokin tsaro da yadda ya bayar da goyon baya da gudunmowa wajen harkar NIM ɗin nan da shawarwari yadda abubuwan nan za su faru, za a shawo kansu. To amma har yanzu mu abun da muke kallo gazawa ga gwamnati da bata yi niyan kawo ƙarshen wannan abun ba. Kamar gwamnatin ne, kamar su ne ba su yi niyya ba. Ba za ba kullum ta mukan tina furucin General Abacha, tsohon shugaban ƙasa, ya ce duk rashin tsaron da ya yi tasirin awa 48, to tabbas akwai hannun gwamnati a ciki. To in ka duba, biri ya yi kama da mutum.
Babu yadda za a ce muna da jami'an tsaron nan, mun san sun san aiki, sun san ciki da wajen ƙasan nan, babu lungu da saƙo da ba su sani ba. Amma wai a ce wai 'yan bandit da wuce 30,000 ba a ce ko 20,000 in sun kai ma kenan fa, a ce sun addabi arewacin Najeriya. Ka duba live on live, suna yin on live TikTok.
Kai tsaye.
Live suke yi, wanda kana live ɗin nan akwai na'urar da za a bincika, za a gano inda kake a lokacin da kake a menene ka a wanda kake, amma an kasa. Shi yasa na ce maka biri ya yi kama da mutum. Maganan Abacha ta tabbata, saboda watakila wasu daga cikin gwamnati suna jin daɗi, suna amfana da wannan abin da ke faruwa. To amma kullum abin da nake tunani kuma nake tausayawa waɗanda suke da hannu a ciki, duniyan ƙwaya nawa ne? Menene za su nema a duniya? Me za su tara a duniya? Me za su guje su gaya wa Ubangijinmu da ya halicce mu? Duk abin da ka tara dukiya a nan duniya za ka ci gaba shi. Kuma a matsayin su duk wanda ya kai shekara 60 ko 55 zuwa sama, wani abin sai dai kawai ka yi manage a rayuwarka.
A honorable, ayar tambaya da wasu suke yi, me yasa wannan abun ya fi kyamari a arewacin ƙasar nan? Duk wasu harkoki irin na harka na ta'addanci da faɗi-faɗi da abubuwa, me yasa ya fi faruwa a waɗannan yankuna?
Wato mun sha magana da irin wannan abun tun kafin Ya kai haka.
ya kai haka.
Wato ina gani na fara discussion irin wayannan abubuwa da mutane ya kai shekara 20 da wani abu. Saboda sakaci namu na arewa ya yi yawa. Mun sakacinmu ya kai ga za ka haifi 'ya'ya baka san ma cinsu da shansu ba, ballantana iliminsu, ballantana tarbiyyarsu. So duk wa'annan abubuwan dole ne daman ka hanga, in ka duba za ka hango cewa akwai wani bala'i da zai iya fitowa gaba. Duk ɗan da ka haifa baka bashi ci ba, baka bashi sha ba, baka bashi tarbiyya ba, baka bashi ilimi ba, zai zo ya gagare ka, saboda shi ke nema, shi ke komai, shi ke wa kansa komai. So zai fanɗare, zai fi ƙarfinka. In ya fi ƙarfinka kuma zai nemi wani hanya da shi ma zai nemi wani abin da zai nema a kansa. Shugabanninmu, sarakunanmu, malamanmu, dukka suna da laifi. Mutum ukun nan dukkansu suna da laifi, da iyayen su kansu suna da laifi. Mutum huɗu suna da laifi a arewacin Najeriya. Sai sun fito sun yi accepting laifukansu, sun yadda cewa suna da laifi. Kana shugaba, an baka hakkin al'ummanka, ka handa mai ka ajiye ƙarƙashin tumbinka kai kaɗai da iyalinka, ka bar 'yan uwanka da 'yansu makwabtanka cikin wahala da al'umman da kake mulka. Kai basarake ne, burinka kawai kai kanka ka sani da iyalinka. Kai malami ne, an baka kuɗi, baka faɗi gaskiya ba, ka canza abin da Allah ya faɗa, ka lankwasa shi, ka bashi manufa daban yadda ɗan siyasa ko kuma basarake ko wani abin nan zai ji daɗi ya baka kuɗi.
Sarransu.
So kaga abubuwan, kai kuma mahaifi ka kasa tarbiyyantar da 'ya'yanka, ka haifi 'ya'ya 10, 20, baka san cinsu baka san shansu ba. To ta ina ga yawan mun sha abinda muka faɗa, muka yi ƙiyasi a lokacin nan, yanayin drugs da ake shigo da su arewa, Ƙwayoyi da ake shigo da su arewa, a duk faɗin Najeriya babu inda ake shigo da su irin arewa.
ƙwayoyi.
Kuma in ka duba major suppliers ɗin nan ba 'yan arewa ba ne ba, 'yan wani yankin ne. Amma menene, arewacin Najeriya Allah ya hore mana tunani kawai gajere mostly.
Gajeren tunani, ba mu da long time plan. Su kuma ƙasashen duniya da waɗansu 'yan ɓangaren nan, ƙasan nan, suna da long time plan akan mutane.
Dogon tunani.
Za su yi muku dogon tunani na shekara 50, 100 ma, su rinka dasa muku abun a hankali a hankali a hankali har ya kai inda suke so. Turawan nan sun sha faɗa cewa Najeriya za ta wargaje. Ina ne ya riƙe Najeriya? Arewacin Najeriya ne shi ya riƙe Najeriya. Arewacin Najeriya shine Najeriya. Arewacin Najeriya shine jagaban Najeriya. Duk inda aka samu baraka a arewa, to arewa ta Najeriya ta katse. So sun duba, sun yunƙuro yadda za su yi, sun shigar da abubuwa da yawa da yawa da yawa, abubuwan sun ƙi. So yanzu dole ne suka yi amfani da ɓangaranci da ƙwayoyi da waɗansu abubuwa aka riƙa shigo mana da su arewa domin a zo a lalata mana tarbiyya, kuma sun ci nasara, sun lalata wa waɗansu tarbiyya. Wannan abun kowa ya sani, kitsa shi ake yi. Waɗanda suke da hannu da jari a ciki sun san kansu.
To amma ina mafita?
Mafitan sai mutum huɗu ɗin nan da na lissafa maka sun dawo, sun haɗa kansu, sun yadda cewa za su yi gyara a arewa.
Sun yi kuskure a baya.
Tabbas, shugabanni, sarakuna, shugabannin 'yan siyasa kenan nake magana, sarakuna, malamai da iyaye, sai sun dawo kan tafarkin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya mana, ya zo mana da shi, abin da Allah ya saukar mana a cikin Alkur'ani, mun bi shi tukunna za mu samu mafita. Kuma dole ne, dole ne in ba mu tashi tsaye ba arewa, wallahi wallahi arewa sai ta lalace fiye da yadda kidan, sai ta fi Sudan lalacewa.
Subhanallah, to Allah da ya sauke.
Amin ya Allah.
A baya ga ɓangaren tsaro, bari mu leƙa mu ga ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren man fetur. A jiya Talata kawai aka waye gari da wato a tashin man fetur, wanda aka ga a gidajen mai ana sai da litan mai a gidan mai na gwamnati, wato NNPC kenan da aka fi sani, ana sai da shi 890 da wani abu, wasu kuma 900 da wani abu suke sayarwa. Haka dai ake sayarwa. Kafin nan an ji ita wato kamfanin man NNPCL suna kukan cewar fa basu suka sun yi musu yawa, sannan kuma kusan yanzu ma basu da kuɗi. Sun gama wancan kukan kenan, washe gari kawai sai aka bullo, watakila ko hanyar da za a fara fanci bashin da ake bi ne ko kuma menene. Ya kalli al'amarin wannan batun ana kon gaba kon baya wajen ɓangaren man fetur, yau ga halin da ake ciki.
To abun mamaki, suwa ke bin NNPC bashi?
Dillalan man fetur watakila.
Dillalin man fetur. A tsawon shekara 7 ko 8 da Muhammadu Buhari ya yi yana mulki, ba su yi remitting wa federal government naira ɗaya ba.
Shekara 7.
Ina kuɗin shekara 7 na man fetur ya yi? Su fito su gaya mana ina kuɗin wannan wajen lokacin ya yi. Bayan wannan, ai ana ba su kuɗi subsidy, an tana biya. Shi kuma kuɗin ina a suke kai shi? Ba sa ba wanda suke bi bashi kenan, wanda ke bin su bashi, aljihansu suke rabawa kenan. A kullum nakan faɗa a nan wajen, wato in ka duba ta wani ɓangare, NNPC na daga cikin namba ɗaya da take sa mutanen ƙasar nan cikin tashin hankali da fitina.
Me dalilin ka na faɗa haka?
Saboda tattalin arzikin gaba ɗaya na ƙasar nan ya ta'allaka ga mai. Wahalhalu da fitina da aka shiga, taɓa ɓangaren mai da aka yi shi yasa aka shiga wannan yanayi. Da ba a taɓa ba, da babu wanda zai sani. Amma taɓa man da aka cire subsidin nan, Shi ya kawo wani abu. So in har duka shekarun nan ba a fitar da mai ne, ba a tace mai ne, a'a, ba a saida wa waɗansu mai ne, su fito su gaya wa mutane. In kuma suna yi, wa ake sayarwa, nawa gangan mai nawa aka fitar a waɗannan shekara 7 ɗin, a kuma nawa aka sai da su, a ina kuma kuɗin aka kai su? Mu dai mun san ba a kai su CBN ba. Muna da record ɗin ba a kai su CBN ba.
Amma honorable, an jiyo ita gwamnatin tarayya tana cewa ita ba da yawunta shi Mele Kyari ya kara wannan, su ma wayan gari kawai suka gani kamar yadda 'yan Najeriya suka gani.
To akwai rashin hankali a tafiyar gwamnatin gaba ɗaya kenan.
To me yasa?
A ta ya za a yi agency ɗaya ya tashi ya making decision, national decision, wanda a ce presidency ba su sani ba? Zancen banza ne wannan. Ta yaya mai Mele Kyari ya isa ya take sawun shugaban ƙasa ya je ya faɗi abin da ba dai ba haka ba? Zai yiwu?
Ta wuya.
Waye babban ministan man?
Shugaban ƙasa.
To ta ya za a ce shugaban ƙasa bai sani ba, a ce wai mai Mele Kyari yayi? Minister, state minister ma bai sani ba kenan. In babba bai sani ba, state ma bai sani ba. Ba a je an yi zauna fake meeting an yi briefing ba. Shi yasa na gaya maka, wato demokradiyyan da muke yi ta dawo autocratic leadership. Decision ne kamar yadda sojoji ke yin mulki, haka ake yin ta a Najeriya yanzu. Ba demokradiyya ake ba, mulkin sojoji ne da launin farin hula, amma mulkin soja ne. Su ne za su wayi gari rana ɗaya su ce ga abin da suka yi, kuma babu wanda zai taka musu birki. A ƙa'ida, in har NNPC za ta ƙara naira 1, sai ya je House, sai an kai shi presidency, sai an tura shi House, sun yi debating a kai, me dalilin da za a ƙara, menene abin nan, tukunna an yi debating an yadda. Wani lokacin ma in har aka kasa samun yarjejeniya, sai an fito da shi waje an samu public hearing. Amma za a wayi gari kawai don jahilcin mutanen Najeriya, sun zama jahilai, ba su san abin da suke yi ba, ba su san hakkinsu ba, ba su san doka ba, ba su san komai ba. Kawai wai sai wani ya ƙato ya zauna a ofis kawai rana ɗaya kawai ya zartar da hukunci ya ce a ce an bi. Suna so su toya Najeriya ne kawai.
Kenan baka yi da cewar gwamnatin tarayya ba da
Zancen banza ne wannan. In kuma suka ci gaba da haka, to billahi la ilaha illa huwa, Najeriya za ta yi burning down inda ba za ba sa tunani.
Amma 'yan majalisar tarayya ana ganin cewar saboda kasancewar suna hutu ne, wanda ana ganin cewar ya kamata su yanke wannan hutu su dawo domin mai da martani akan wannan abu, an ji su ma ɓangaren su shiru.
Ai inda za ka san cewa majalisan kanta bata san abin da take ba kenan. Lokacin da za a je akwai menene za a yi akan Asiwaju, Senate President ya gaggauta kiran emergency abin nan, aka zauna.
Batun kasafin kuɗi.
Aka zauna, suna hutu amma ya kira su aka dawo aka zauna aka yi akai, saboda aljihunsu ne zai cika. Nan kuma saboda talakoki ne matsiyata wanda ba su san abin da suke ba, su ne kawai abin zai shafa, shi yasa sai su azartar. To kullum nakan faɗa, shugabanni su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in har abin ya faru ya fara tashi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba shugaban da zai tsira, sai dai ka gudu ka bar ƙasan, kuma ba ka ba dawowa da ƙasan nan.
To amma honorable, irin waɗannan abu idan ya faru ana ganin cewar za a iya samun sauƙi a nan gaba?
To a yadda ake tafiya, gaskiya ba tunanin sauƙi.
Tofa.
Ba zancen sauƙi.
Kowa ya shirya kenan.
Kowa ya shirya kansa. Na farko muna da problem na damuna bana,
Na'am.
ƙarancin abinci, ga ambaliyan ruwa, Ga ƙarancin ruwa ta wani ɓangare, kaga abinci ma tukunna za a samu problem a kansa. Gashi an dawo harkan mai an sake ƙarawa. So ina dawowa daga Kaduna ranar Litinin, na rage wa wani mutumi hanya, muna magana muna tahowa, ya ce bara ya sayi abin nan taki 25,000, ya yi noma ya samu kusan buhu 100 da wani abu. Amma bana taki 47,000 ake sayar da taki, 47,000 ake sayar da taki.
An samu ƙarin 27,000.
Ka gaya min. So yanzu ya ce min abin da ya iya saya buhu 30 ya iya saya ya kai gonansa. Ya ce da in yana tunanin zai harvesting buhu 50, yanzu ya dawo buhu 15 zai iya harvesting.
Subhanallah.
Yanzu ba wai ma ya fitar kasuwa yake tunani ba fa.
Abin da zai ci da
Abin da zai ci da iyalinsa ne ma kawai yake tunani. Amma nan yankin Kaduna ta wajen jere-jeren nan fa kake magana. So in ka duba kuma ɓangaren da tsaron ya yi karanci, inda noman ma an gagara noma. In ka koma arewa maso gabas, shi kuma mu kuma iftila'in ambaliyan ruwa. Wani ɓangaren kamar yankin Taraba shi kuma rashin ruwa. Da Adamawa su kuma hatsin ma ya ƙiyo. To ka gaya min, ka san dai akwai ana cikin wata matsi, za a shiga wata fitina, wani tashin hankalin da ba a san inda za a je ba. So ga wannan kuma an zo an har sa an ƙara mai. So ta ina za a fita? Ta ina sauƙi zai zo? Gwamnati da ba ta tunani, ba ta hange, ba ta tunanin na baya.
Na'am. Baya ga wannan, bari mu leƙa mu ga siyasar Najeriya. A kwanakin baya, a makon da ya gabata, wanda har yanzu ba a gama ba, aka gabatar da wato zaɓe na escos da aka yi a jihohi daban-daban, wanda aka yi na Congress na jam'iyyar ta PDP, wanda aka hango shi wato a ministan birnin tarayya Abuja ya je shi a wannan zaɓukan da aka yi a can jihar sa ta Rivers, wanda aka shi Siminalayi Fubara bai je ba saboda wasu dalilai na gudun tashin hankali. Aka jiyo shi ministan birnin tarayya Abuja su yake yana cewa idan har gwamnonin PDP suka yadda suka goyi bayan gwamnan jihar Rivers, to yana gaya musu, yana kuma gaya musu daga kausar murya cewa zai kunna musu wutar masifa a jihohinsu. Wanda tuni an jiyo kakakin majalisa na jihar Bauchi ya mayar musu daga kausar suka. Su ma gwamnonin sun jaddada goyon bayan su ga shi gwamna Siminalayi Fubara. Shin ba ka ganin cewa idan aka hango shekarar 2027 akwai matsala, tunda ga wasu Wike ya zama muku ƙarfin kafa?
Ba wai ya zama ƙarfin kafa ba ne ba.
To.
Yanzu an kusa kwance shi, in ma ya zama yanzu an kusa kwance shi. Ai su gwamnonin su suka yi wauta tun farko da suka rinka bin sa A wancan lokacin, saboda kuɗin da yake da shi, da yake bunkering da yake basu.
a wancan lokaci.
Ya yi amfani da wannan kuɗi ya yi wannan, ya yi achieving ɗin aims ɗinsa a kansu. So a yanzu kuma ai akwai abin da ai sun bashi invitation letter ya zo ya gurfana Ya zo gurfana domin a hukunta shi, a duba document da ake mai da cin amanan jam'iyya da mata zagon ƙasa.
Katin gayyata. Tuhume-tuhumen da ake masa, cin amanar
So abu ne da ya kamata su yi abu tintinin, ba yanzu ba. So amma yanzu da ya ce da yake abin ya taɓo su, shi yasa yanzu sai suke so su mai wannan abun. To Allah ya ba su sa'a su kwance shi su yada shi. In sun kwance shi sun yada shi, wataƙila shi ma daman sojan haya aka ɗauke shi domin ya lalata fatin. Tun kafin a yi zaɓe mun faɗa, Wike Da wa'yansu an ɗauki, an biya su, an ɗauke su sojojin haya, ba don su ci zaɓe ba, domin su lalata ƙuri'a. Kuma sun yi achieving, sun lalata, irin su Kwankwaso da sauransu. Sun ansa kuma sun yi amfani da shi, kuma abin nan ya biya.
Bukatar su ta biya.
Yes, buƙatar su ta biya. So yanzu ya rage nasu. 2027 za a yi siyasan da wataƙilan mai kama da ta 2015.
Ta juyin juhali.
Yawa, za ta iya kasancewa irin ta 2015, za ta iya kasancewa
ta 2011.
Da 11. So sai yadda hali ya yi.
To amma ya gamsuwarka da yadda aka gudanar da zaɓukan Congress a jihohi daban-daban, musamman ma a jihar ka ta Gombe?
To ai duk inda gaban nan baka ji ba wani korafi ai yawanci.
Lallai har zuwa yanzu
babu wani korafi. Wato PDP na da tsari kuma tana da shugabanci. Kawai wasu ne tsirarru da suka shigo daga baya suka ɓata tsarin da shugabancin. Amma in za a bi, kasan a Najeriya babu jam'iyyar da take da wannan abu da ya wuce ta. Saboda tana da gogaggu masana, masu ilimi, masu hangen nesa, masu sanin ya kamata, ba irin ta haɗaka ba.
A kwanakin baya mun zauna a nan mun yi wani tattaunawa wadda a cikin tattaunawa kake kawo batutuwa wanda suka shafi irin wato alƙaluma na irin basussukan da ake bin jihar Gombe a wancan lokaci, daga wancan shekara kaza, da irin magudan kuɗin da ake bin bashi zuwa yanzu. A kwanakin baya shi mai girma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kaddamar da wani batun maganan a tsara birni, sabuwar birnin jihar Gombe da dai makamantansu. Shin kana ganin wannan zai kawo Gombe ci gaba? Kuma wasu sun fara kuka, ana ganin kaman filaye da dai makamantansu.
To kasan tunanin kowa da bambanci. Ana tunanin abin da za a ci da abin da za a sha da abin da za a kai yara makaranta.
Eh, amma wani rabu ya babba da ga abinci na an rarraba.
Wani abinci? Da yaushe aka raba abinci?
Eh, ai an mun gani cewar ya fitar da cewar a raba abinci, taliya da dai wasu makamantansu, wanda har yanzu yan jihar da suna cewa har yanzu tirelan suna shinkafa da wasu ganta ba.
Bata so ka faɗa kai ma bata ganta ba har yanzu.
Eh, abin da ake faɗa a shafin yanar gizo.
Eh, a to ba su gani ba kuma ba su ganin ba. So ba ka raba abinci, aka ce kakka koyawa mutum, kakka ba mutum kifi a hannu. Ka koya mai kamawa, yadda ko baka nan zai zo ya kama da kansa.
To ba gani ko don haka ya ce a zo a yi noman rogo?
To noman rogo ina zai kai ya sai da rogo?
Watakila za a fitar da ita ƙasar Morocco tun da dama da su aka yi haɗin gwiwa.
Ai wannan ba bai hana a yi ba. Shi noma, investors da zaka kira a zo a yi noman abu da kai investing tare da su daban. Abin da za ka tallafa mutanen jiharka su amfana da shi daban. Noman rogo, in za ka yi noman rogo, ba za ka ce ka mai da shi kaman kowa sai ya yi ba dole ba. Gyara waje za ka yi, ka gyara, ka samu kamar hekta 100 haka ko 200, a gyara ta, a killace ta, a tsara ta, ya kasance wannan gwamnatin tarayya ne za ta, gwamnatin jiha ce za ta yi noman nan.
A karan kanta.
A karan kanta. Haka ake yi. Za ta noma wajen nan, za ta employing din ma'aikata, za ta ba da iri, za ta ba da taki a yi noman nan. Ko kuma sauran al'umma ku je ku ci gaba da noman hatsinku da menene, duk mai son noman rogon shi ma ya je ya yi. Ka ba su nasu. Ba wai ka ce wai kana so ka maida wa kowa kawai ya yi noman rogo ba. Wannan wato saikon tunanin mutane na da bambanci. Agricultural sector, ɓangaren noma, shine mafi alkhairi, mafi kusanci da samun dukiya wa mutum Cikin sauƙi.
cikin sauƙi.
Amma ya danganta da yanayin yadda gwamnati ta tallafa ta gyara yanayin wajajen noman.
Mutane za su amfana da su shine in ka duba jihar Akwa Ibom, ka duba jihar Uyo, Cross River, akwai ɓangarorin da suke noman noma. In ka je ka ga yadda suke noman, kai kanka abin zai baka sha'awa.
Na zamani.
Saboda gwamnati ne ta killace wajen, ita ce take yi na zamani, ake yi da komai ake yin sa.
Na'am. To a daidai lokaci ina ga za mu je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattaunawa na take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne mai shirya kan fashin da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, za mu da nan ba da jimawa ba. Kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa da cikin shirin na siyasar mu wanda yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu daura kana bisa za mu ba ku dama, za mu saka muku lambar waya kan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku gudunmawar dangane da abin da muka tattauna, tare da fatan za a ke takaitawa saboda hali na lokaci. A honorable, barkamu da dawowa.
Yawa, Abdul
To alhamdulillah, idan ka kalli al'amura da kuma yanayin tsadar rayuwa da yake faruwa da kuma hauhawan farashin kayayyaki a yanzu da aka ce wannan man fetur yanzu ya hau, ina kuma tsadar rayuwa ya kuma za ta iya kasancewa? Me kuke hangowa a gaba?
To shi ne na gaya maka. Tsadar rayuwa kam sai dai mu yi fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a ciki. Domin kam akwai damuwowi da za su biyo baya fiye da wanda aka fuskanta baya. Saboda yadda na gaya maka, rashin abinci zai biyo baya, ga kuma tsadan abin zirga-zirga. So duka wannan abun zai kawo, zai ƙara da wata fitina da tashin hankali wa al'umma. Sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya tausaya mana, ya sassauta mana, ya kawo mana shi.
A kunno kai yanzu matasa ko ta ina, lungu da sako, duk inda ka shiga fita kawai maganar tafiyar matasa ake, suna cewa Allah kai mu 2027, suna ganin cewar fa matasa suna ganin za su yi wani hoɓɓasawa. Shin a halin yanzu kana ganin cewar matasa za su iya yin tasiri a zaɓe na shekarar 2027, wanda siyasa ce akan bai da ita kawai siyasar kuɗi, sai in kana da kuɗi ne za a zaɓe ka? Ga mutanen kirki da yawa suna so su zo su yi takara amma ba su da kuɗin da za su ba mu al'umma.
Wallahi zai tasiri.
Me yasa ka faɗi haka?
Wato ko Ƙasar nan ko manyan shugabannin nan namu dukkansu matsorata ne yadda ka baka tunani.
To.
Wallahi matsorata ne. Yadda ka san kifi haka suke.
Na'am.
Ka duba da aka ce za a yi protest ɗin nan na wata da ya gabata.
Na'am.
Ka je airport ka ga yadda suke gudu suna barin ƙasan nan. Yadda ka san menene haka suke gudu. In har matasa mun shirya an san ƙasan nan, wallahi za mu anshe ta. Kuma babu wani ɗan iskan da ya isa ya hana mu. Yawa mu kanmu ba ma tunanin abin da muke so a zukatanmu, sai dai kawai abin da wasu ke so su suke raya mana. Amma in za mu dawo da hankalinmu waje ɗaya, mu ɗaura aniyan cewa za mu anshi ƙasar nan, so babu wani wanda zai kada mu a ƙasar nan. Mu ne dama muke zaɓen, matasa da mata ne ke yi.
Na'am.
Mai kuɗi nawa ne ke zuwa layin zaɓe ya yi zaɓe?
Ba su da yawa.
Shugabannin masu abin nan ɗin suna, sai dai in kana da daman kana contested ne, zaka je ka dangwala ƙuri'arka da iyalinka da jami'an tsaro sun raka ka, ka je ka dangwala ka tafi. Ba haka ake yi ba? In ka tafi ka koma gidanka, ka je ka yi shiru, kana zaune kana jira. Su waye ka saka gaban akwatin? Matasan ne da mata da talakokin, su ne a gaba akwatin, suke tsare maka akwatin. In har matasan suna so, su ne za su streamlining ɗin abin da kansu, su fitar da structure, su saka matasan a ko'ina. Su matasan ne, matashi sai matashi kawai, kowa ya tsaya ya kare ƙuri'arsa.
Na'am, to bari mu je mu kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum salam.
Barka.
Mata, barka da yini.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Lurwani mai wake, karamar hukumar Giwa.
To barka da wannan lokaci, ina gudumawarka? Menene gudumawarka a cikin shirin mutanen Giwa?
Yawa, gudunmawa na a siyasar 2007 shine ya matasa yana kira ga su haɗa kai a nuna ma wannan gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, kuma ita ma a ladabtar da ita akan abin da ta yi ma jama'a.
To me ta yi?
Saboda lokacin da muke PDP, yau wato ta yi laifuka saboda abubuwa wanda ma
To muna godiya ƙwarai da gaske, tare da fatan zaka sake dawowa a karo na biyu. Habu ga kantin sauƙi, barka da wannan lokaci.
Haka tuta, barka da rana, barka da ƙoƙari.
To barkanka dai.
Ina muka fatan alheri.
Muna amsawa, kai ma haka.
To wata kai zan yi magana akan wannan matsanancin rayuwa da ake ciki, musamman wadda matsayin nan ya fara goron zako a nan gwamnati na Katsina.
To a can Katsina ne kawai, ba ƙasa ba ne gaba ɗaya?
To ai kaga Katsina ne na sani ko kuna Abuja take kun kusa da Lagos misali kasin da kai haka ba ko?
To lallai dai kam Allah ya sauka.
Yau to kaga dai ba sun je ana har yana kaiwa dai naira 1,200, 1,180.
A gidan mai ko a waje 'yan bumburutu?
A gidan mai, a gidan mai, a cikin kafin ma ya kara ma naira 900 yake da 50, 900.
Yanzu duk ana sai da shi 1,200, 1,300.
1,200, 1,280 ana sai da man fetur.
A gidan mai?
A gidan mai kenan.
To Allah ya sauka.
To kaga dama tun jiya duk sun rufe gidajen man nan gabaki ɗaya, tun da muka sun rufe su dama mun san akwai abin da zai faru. Kaga irin wannan tsanancin rayuwar da ake ciki, kaga abubuwan sun yi yawa, ya kamata a ce duk wannan matsalar da ake ciki matsala ta gwamnatin tarayya. Duk matsalar da kake kuka ciki, wallahi gwamnatin tarayya ce ta shigar da shi cikin wannan abun.
To Allah ya sauke.
Duba da cewa mu nan jihar Katsina muna fama da ƙalubale na tsaro. To da tsaron za mu ji da irin tsadar rayuwar da muke fama da ita. Ya kamata a ce da gwamnatin tarayya haɗe haɗa gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha tana samun kuɗaɗe kala kala, ya kamata a ce gwamnatin jiha ta ya da kowanne aiki ta taimaka ma talakawanta domin su samu sauƙin rayuwa. Gwamnatin jihar Katsina inda tana jin kokiya ta kyala kowanne aiki ta kankari ainihin talakawanta domin kar su watse da kar su fashe daga inda suke. Yan ta'adda suna kullum suna ƙwace su, gashi kuma ba abinci, kuma gashi kuma kai nan da za a ɗan sa a cikin wata ko mashin a haushi shi ma ya tsanta tsada. A da muke Allah Ubangiji mu Allah ya kawo shugabanni wanda za su tausaya mana su agaje mu. Allah kuma kowa ya koma zuwa ga Allah, a koma istighfari, Allah zai kawo sauƙin wannan insha Allah rabbi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Daga kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ina ma babu ba barka da zuwa da irin wannan fashin baki da mana na fatan alheri.
To yana amsa, yana godiya.
Ina magana da Abubakar Musa ne daga nan Katsina.
To ina gudumawarka?
Gudunmawa ta da nake, ina ma shugabanni su ji tsoron Allah. Ina ƙara maimaita da wasu murya su ji tsoron Allah. Abin da suke yi za a dace. Idan baka tausaya ma na ƙasa da kai ba, to ba za ka da shi ba. Saboda wannan halin matsin rayuwa da ake ciki, tun daga ɓangaren a ce yunwa ta shigo, an gama matsalar yunwa, ga kuma matsalar kuma da ƙarancin man fetur. Wannan man fetur ɗin shi ya shafi komai a hidimar yanzu a rayuwa da ɗan adam a Najeriya. Sai manomi ne man fetur za ka sa ka je gona, da shi za ka je ka ɗauko amfanin ka gona, da shi za ka ɗauki amfanin ka je kasuwa saida. To sai kasance baka samu sassauci ta wannan ɓangaren ba, ta yaya za ka samu sauƙi ta a hidimar ta rayuwa? Game da noma to ba a magana, gwamnati bai tallafa mutane ga takin zamani ba. Idan haka muke ƙara masu cewa in Allah ya kai mana ran 2067 sha mamaki. Ina muku fatan alheri.
To muna godiya, za su sha mamaki. Kai ma za ka fito takara ne? To lalle dai kam in takara za ka fito gwara mu sani tun yanzu sai mu shirya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Na dawo ne.
Oh to daga ina ka dawo aka maka Allah?
Daga Lurwani ne, daga karamar hukumar Giwa.
Yawwa, to mutanen Giwa, barka da sake dawa.
Yawwa, wato ina son muna kira ga matasa 2000 a lokacin zaɓe ya kamata su fito tun ma a zaɓen ƙananan hukumomin su nuna ma gwamnati cewa ta yi kuskure.
To.
Sun jewa jama'a cikin yunwa da talauci da rashin tsaro duka gaba ɗaya. Mutane na cikin fargaba ko da yaushe, ba sa iya bacci a gidajensu.
To wani tabbaci kake da shi cewar talakawa ba za su anshi taliya ko indomi da sabulu da omo ba?
Eh to ba za su karɓa ba kila tun da sun ji a jikinsu wannan karan, tun da yanzu kowa ya ji a jikin shi, ya ji abin da ya yi.
To lallai dai kam.
Lallai ina ganin za a jajirce wannan karan insha Allah, muna son mu fata fatan za mu canza wannan gwamnati insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A kai man da bako, Allah sa sauka lafiya.
To bako yana amsawa ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aiki nan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shiga cikin shirin kai tsaye don ba da tako gudunmawar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Yawwa, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Nasarawa ana kira.
Oh, to daga kana kira daga Nasarawa?
Wallahi daga Nasarawa ne.
Yawwa, ina ne, menene gudunmawar taka to?
Gaskiya gudunmawa na shine gaskiya damuwa da muke da shi a ƙasar nan yanzu nan.
To menene ake so a yi kenan?
Wallahi abin da muna so mu yi a yi kuma shine magana zance mai da muna kuka kullum, kuma shi na sa komai na lalacewa. A kuma gwamnati suna gani kuma su ce su cire sauƙi biya magana cirewa da suka yi ba, a kuma har yanzu abubuwa suna san lalace har yanzu.
Subhanallah.
Bai na ba. Abinci bai na ba, wannan za a shiga bai na ba. Yanzu ka hau masu zuwa nan ma suna kawai gashi da yake. To yanzu nan gaskiya mun zo rasa mu zama ga ma gwamnati yanzu kuma ya sai tallafa maka talakawa kuma suna kuka.
Nawa ne ake sai da litan mai a Nasarawa din?
Wallahi a Nasarawa yanzu nan suna sai da lita mai 100 da 1,100 yanzu nan.
1,100 a gidan mai?
Eh.
To Allah ya sauka.
Wallahi.
To
kuma black market kuma kace biya na magana 1,500. Kaga yanzu na maka kuka kullum kullum, yanzu muna neman alfama gwamnati su abin da yi mana. Ai musu zaba, ai ta su yi mana abu da lafiya, kuma har yanzu ba su yi shi ba, mu sani komai da amma ba.
To Allah ya kawo sauƙi.
To amin da.
To muna godiya ƙwarai da gaske dan Nasarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Adamu Jando daga nan Bauchi.
To mutanen Bauchin Yakubu, ina gudumawarka?
Da farko yana maraba wa babban bakonka.
Yana amsa.
Da fatan da ya zo lafiya ba da shi lafiya.
Amin, yana amsawa.
To amma akwai wani shiri da kuka yi baya lokacin da aka ce wai ko an dawo da tallafin mai ko waye waye, ni da na kira kan baka manta ba lokacin cewa na ce gaggawan yabo kan sa a haifi mugu fa.
Haka ne ko?
A gaggawa ne ba kan yabi mugu, to gashi nan kuma ya ƙara
Eh, amma ai mu ma mun yi bayani yadda ya kamata a fahimta, ba wai ai kuma ka ji ma amsan da shi ba kwai baka a rana.
A to ni bakon nan ma so na da shi kuka sake gayyato a yi, tunda ya ce sun ci zaɓe ma kashi 50 kawai, saura kashi 50, saura ƙara shi za a yi. Yanzu sai zo mana bayani, dan ni kaina ma kulewa yi wallahi da wannan al'amarin da su ya zo mana ƙarin bayani ko wani hikima ne hakan na ci zaɓen.
To lallai dai kan.
Zai kai ya fara shan duka ta waya ke.
Saboda al'amarin nan fa ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un tabbas.
Kuma ni duk masu kira ma ni suna ban mamaki, wai suna cewa matasa su fito 2027. To idan aka ci gaba tafiya a hakan nan, suna ma tunanin mutum nawa za su kai 2027 din?
Shi din ne.
Gaskiya za ka ci gaba tafiya haka, mutane da su kai 27,000 din ma ba lallai su isa.
Ba su da yawa tabbas.
Subhanallah, ba za su yi zaɓe ba.
A ba lallai su isa zaɓen ba ma, balle ma yi.
To Allah ya sauke.
To ga halin da muke ciki, an zo an sake cewa an ƙara farashin nan, fi sabilillahi wa ina ake so mu saka kanmu a
Nawa ake sai da litan mai a jihar Bauchi?
Yanzu naira 1,200 ne zuwa da 300.
A gidan mai?
Wallahi a gidajen man da ma suke akwai irin su shafa masu ɗan sauƙin da sauransu ma babu su, suna rufe.
Yan bumburutu fa?
Yan bumburutu da 500 ne ko da 600 a wani guri, yan jarkawa.
Eh.
Ko da 500 ko da 600 a wasu wurare.
To Allah ya sauka.
Amin ya Allah.
Amin. To shi ne mu kiran da muke yi kawai, mutanen nan to ba ma sa jin tsoron Allah, balle ka ce su ji tsoron sa. Ni na rasa ya za a yi wannan al'amari.
Suna ji mana, wasu daga cikinsu suna jin tsoron Allah.
Kullum da abin da nake faɗa shi ne, duk wanda ya ce sama da ƙasa in za ta haɗe ta haɗe, bai da komai a tsakiya ne. To mu fa ba mu da komai a tsakiya. Idan tun ana addu'ar Allah ya shirye, za fa mu yi addu'a duk abin da zai faru Allah ya faru.
To so ai haƙuri ne tukun, ba kan wannan matsayin ba.
A'a, an kai, mu kan mun kai, mu kuna Abuja kila ba ku san halin da ake ciki ba, mu kan mun kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah dai ya sauke kawai, tashi lafiya.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira na kusa da na ƙarshe. Na'am.
Amma Adam ne da karan biyu local government.
To mutanen biyu, barka da shigowa.
Yawa gajiya ayyuka kuma.
Lafiya kalau, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Alhamdulillah. Babban abin da ke so in kira game da wannan al'amari da yake faruwa a wannan ƙasa na tashin wannan farashin mai a cikin wannan ƙasa, wannan yana da alaƙa da rashin tausayi da shugabanni suke da shi.
To.
Kuma wayannan shugabanni su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu huwa ghashin li ra'iyatihi.
Sallallahu wa huwa gashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna.
Babu mutumin da Allah madaukakin sarki zai shugabantar da shi ya bashi wani jibanci, sa'an nan kuma ya zalunci al'umma ko kuma ya tauye haƙoƙin su, face sai Allah ya haramta masa gidan aljanna.
Allah ya sauka.
Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk mutumin da Allah ya bashi mulki ya tausaya wa talakawa, to Allah madaukakin sarki ya tausaya masa ya jibanci al'amarinsa.
Gaskiya ne.
Mutumin da kuma ya zalunce su, ya cutar da su, ya takura wa rayuwarsu, lallai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuntata masa, ya haramta masa rahama gobe kiyama.
Fashfuq alaihi. Ƙwarai da gaske.
Kuma su sani cewa duk dukiyar da ka tara ba bambanci tsakanin kabarinka da kabarin talaka.
Alright.
Kabarin ku iri ɗaya ne, sannan kuma za ka je kai guda ɗaya ba tare da wani dukiya ba tare da wani mulki ba. Akwai ran da Allah zai tsayar da kai kuma ya nuna maka abin da ka aikata. Don haka mu ji tsoron Allah. Kuma ina gaida babban bako, Allah madaukakin sarki ya yawaita mana ire-iren su.
Amin.
Ire-iren su, irin ilimin da suke da shi, insha Allah aka samu irin wannan al'umma nan gaba za a samu ci gaba a cikin wannan ƙasa. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya.
To, to muna godiya ƙwarai da gaske. A honorable, kasancewar lokaci yana ta hararo mu, bari in baka dama domin yin tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye. Ka ji kiraye-kiraye daga sassa daban-daban.
To, kira da kiraye-kirayen al'umma ba zai ƙare ba. Kuma babu dama wanda zai faɗa abun mamakin. A jiya kasan na sha mai 1,200 a Abuja nan.
A gidan mai?
A gidan mai. Nan kan express ɗin nan.
To.
1,200. Abun ya tayar min da hankali sosai. Allah da ya kyauta.
Amin summa amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah.
Amma kam gwamnati ta zauna da shirinta.
Na'am.
Gaskiya.
To me kuke hango mata?
Ta dai zauna da shirinta kawai.
Bodan 'yan ƙasa.
Allah da ya kyauta.
To menene kiranka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya, a cikin ɗaya da wanda ya magana ya ce mu koma mu ci gaba da istighfari kawai. To ba wai kada ka ce na ce wai kada a yi istighfarin ba, amma Allah da kansa ya ce tashin taimake ka. Bai ce ka zauna a gida ba ka zira mai ido, saboda ya ce bakin da ya tsaga ba zai hana shi ci ba. Ka zauna kawai kai ta cewa kai kana istighfari kawai domin kana neman sauƙi. Dole sai ka tashi ka kwaci haƙƙinka. Shi yasa lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan da'awa da ya yi, sadda ya jihadi, ba da'awa kaɗai ya tsayawa ba, ba faɗakarwan kaɗai ba, dole ne sadda ya fito ya jihadi. So dole ne kai ma sai ka yi istighfarin, ka kyautata niyyarka, kuma ka fito ka yi jihadin. Jihadin shine kai ma ka fito ka kare martabanka da darajarka. Akwai wani malami da na je ya yi magana, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce duk wanda ya mutu a yanayin nan da ake ciki wajen kare hakkinsa ya mutu shahidi. Kuma gaskiya ne. Abinda waɗansu malamin namu suka ƙi faɗa kenan, ba sa so su faɗa, suka bige da Allah ya ce a daina maimaita da zaune tsaye, waye waye masu zuwa zanga-zanga, kaza da kaza. Abin da ya kamata su faɗakar kenan, su gaya wa mutane, tunda shugabannin sun ba su san Allah ba, ba su san annabi ba, su san abin da Allah ya ce ba. Abin da kawai suka sani, abin da aljihunsu zai zo shine kawai suka sani. So dole ne malamai su koma su dinga gaya wa mutane, dole ne ga abin da Allah ya ce ƙarara, in ka tashi ka kare kanka, domin mutuwa kake a tsaye, kana tafiya kana mutuwa. Tsanani ya kai tsanani wanda ba ka iya cin abinci sau uku a rana, sau ɗaya a rana, wasu ma sai su kwana 4, kwana 5 ba su ci abinci ba. So in har in za a fito a yi jihadi, ka tsaya wa kanka, ka kare wa kanka hakkinka da Allah ya baka, ai ko mutuwa kai ka mutu, kai jihadi nan ne, kai jihadi.
To ƙwarai da gaske muna godiya da wannan amsa wannan gayyata da kai. Masu kallon mu, duka-duka za mu dasa aya a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na yau a kuma wannan makon, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu, za ku ga mu tare da wani sabon shirin da kuma wani bako da kuma wani maudu'in da za mu tattauna. Muna fata Allah ka mana ɗauki, Allah ya kai ya warware mana waɗannan matsaloli da suka dabaibaye mu. Shugabannin mu, Allah shirye su, ya yi riko da hannunsu, in kuma ba su shirya ba ne, to muna fatan dai Allah dai ya shiryar da su. To muna godiya ƙwarai da gaske da kira-kiran da kuka yi ta yi. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sanan jagoranci shirin, sai kuma wato bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan muni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.